Masu kallo, barkanku da warhaka. A kwanan baya ma'aikatar masana'antu da sadarwa ta ƙasar Sin ta sanar da cewa ƙasar za ta ƙaddamar da aikin gina kamfanonin masana'antu da masu ƙarfin aiwatar da manyan lissafi marasa fitar da iska da ke dumama yanayi na matsayin ƙoli a ƙasar. Cikin shirin na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Za a gina kamfanonin masana'antu marasa iskar da ke dumama yanayi ne ta hanyar ƙirƙire-ƙirƙiren fasahohi da kyautata tsarin gudanar da harkokin kamfanonin, ta yadda za a iya rage iska mai dumama yanayi da za a fitar har a kai ga kawo ƙarshen fitar da iskar baki ɗaya. Sanarwar da ma'aikatar masana'antu da sadarwa ta ƙasar ta fitar ta kuma gabatar da dabarun tabbatar da aikin bisa matakai daban-daban. Alal misali, ƙasar Sin za ta gina wasu kamfanonin ƙera motoci da batir ɗin lithium da kayayyakin samar da wutar lantarki bisa hasken rana da latironi da masana'antun samar da kayayyakin saka da abinci da injuna da masu ƙarfin aiwatar da manyan lissafi da sauransu nan zuwa shekarar 2027 da ke tafe. Madalla, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.